I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Juma'a, babbar rana 19 ga watan Satumbar shekara ta 2025 miladiya. Mai sauraro, barkanka da wannan rana ƙwarai da gaske. Ana iya cewar bayan akalla makonni 3 tabbas mun samu faifayen bidiyo a sanyin safiyar Juma'a ko shakka babu. Tunda an murza wasanni ne a gasar cin kofin zakaru. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta taka rawa a wannan gasa. Marcus Rashford ya ceci ƙungiyar ƙwarai da gaske inda ya zira ƙwallaye guda biyu masu muhimmanci. Ƙwallaye guda biyu na gani in faɗa shine abin da Marcus Rashford ya aikata wa Barcelona a wannan gasa na cin kofin zakaru. To su biya euro miliyan 40 ɗin mana kawai su mallake shi. Har ya taka rawar da yanzu ya cancanci a dawo da shi ƙwarai da gaske. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko shakka ba, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Za mu dubi wannan kara. Mu ga rawar da tawagar 'yan wasan Barcelona suka taka a wannan wasa. Mu ga ababen da suka faru a wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu insha Allah, domin ganin cewa mun warware bayanai gabas da yamma, kudu da arewa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, har da kalaman mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar, duk za mu dube su ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewa mun fayyace bayanai dangane da wannan kara da Barcelona ta yi da ƙungiyar ƙwallon ta Newcastle United. Bayan nan za mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City, wacce ita ma ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli a filin wasa na Etihad. Kevin De Bruyne ya da gida, amma dawowar ba ta kyau ba, dawowar ba ta yi daɗi ba kamar da ake tsammani. Abin bai kyau ba ko na minti guda. A ƙarshe dai amma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta samu nasarar doke ƙungiyar ta Napoli ci 2-0, ƙwallaye da Erling Haaland da Jeremy Doku suka zira kamar da ka sani. Za mu dubi waɗannan bayanan mu ɗauki su dalla-dalla a cikin gasar cin kofin zakaru insha Allahu. Kafin kuma mu sauke zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea, duk dai bayanai ne dangane da gasar ta cin kofin zakaru. Dan mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya ba da wani bayani kuma bayan karawar ƙungiyar ta Chelsea da Bayern Munich kamar da ka sani, kuma kamar da ka sani bayan sun dan ba da ruwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan karar da suka yi, tunda ana lissafi ne na ƙwallaye 3-1 a wannan wasa kamar da ka sani. Za mu dubi waɗannan bayanai kafin mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Makomar Ruben Amorim dai shine bayanan da muke ɗauke da su gari guda a cikin sansanin wannan ƙungiya. Dan gabas zai kudu da arewa. Bayani ne kawai kan mai horosa Ruben Amorim a cikin sansanin wannan ƙungiya, sai ɗan takaitaccen bayani da muka samu kan maganar raunukan ɗan wasa Matheus Cunha da shi da Mason Mount ko shakka babu. Za mu dubi duka waɗannan bayanan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kafin mu dubi bayanai a cikin sansanin Arsenal kan ɗan wasa Christian Mosquera, wanda ya zo ya shammaci duniya. Ni ban ƙara tabbatar da cewar ma an rena wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia ne ko Sevilla hankali ba sai da na kalli kuɗin da Arsenal ya ji miliyan 13 suka saye shi ba, nace wallahi sun rena su. Sun rena wannan Mosquera miliyan 13, a wallahi ƙarya ne, sun rena musu wayo ne kawai dai kaɗai. Za mu ji bayanai kan ɗan wasa Christian Mosquera na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan gabar. Kafin mu karkare bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, tunda kamar da ka sani Real Madrid ta fafata wasa a gasar cin kofin zakaru, amma hankalinta yanzu ya karkata ne akan gasar cin kofin La Liga, musamman bayani kan jan katin ɗan wasa Dean Huijsen na ƙungiyar ta Real Madrid. Akwai ƙarin bayani kan wannan jan kati da aka ba Dean Huijsen na ƙungiyar ta Real Madrid, tunda Real Madrid bata zo da wasa ba, ta ɗauki abin ƙwarai da gaske da zafi. Dan haka za mu ji bayani a cikin sassanin wannan ƙungiya dangane da wannan zance na jan kati gabaki ɗaya kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Mu dangana ko kawai mu ka bayani gabas da kudu da arewa shine abin da ya rage, amma ba za mu manta da saƙon dallatin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba, Abdullahi Singa. Yanzu kan na dawo, ya turo min kuɗin mota, na bar Ibadan na dawo. Yau yanzu ina Kaduna, na bar Ibadan na da gida yanzu. Yawa na da gida cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Na ga mutanen da suke min tsaya suna cewa in zauna a cikin cigaba da ka bayani, a in da gida dai. Yawa na da gida yanzu, muna godiya ƙwarai da gaske Abdullahi Siga, dallatin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Sannan akwai sako da ya shigo a daidai wannan gabar daga hannun yaro mai zamani na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, shi ma shi tun kafin wasan ma tsabaragen ƙwarin gwiwa da yake da shi na cewar Barcelona za ta yi nasara a wannan kara. Muna godiya yaro mai zamani na Barcelona ko shakka ba. Kazalika a gefe guda akwai saƙon Alhaji Aliyu Salamu Kutukumbe, wanda shi dama tintini shi ya jajirce a cefano Marcus Rashford, a cefano Marcus Rashford. Ba zan manta ba lokacin da aka sayi Marcus Rashford, tabbas har da sako turo domin ganin cewa an ci gaba da ka bayani kuma an warware masa bayani kan matashi ko ce kan dan wasa Marcus Rashford na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. A wannan kara Rashford ya taka muhimmiyar rawa ƙwarai da gaske. Amma kafin rawar da Rashford ya taka, akwai ababe da dama waɗanda sun faru a cikin wannan karawa da waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu suka yi a wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske, wannan wasa mai matuƙar muhimmanci. Ka san bayani shine, idan ka dubi tawagar Barcelona, musamman ababen da suka faru a farkon wannan kakan wasan zuwa hutun wasannin ƙasashe da aka tafi na ƙarshe, kana iya cewa akwai matsala a ɓangaren tsare baya, abubuwan sai a hankali, musamman bayan ficewar ɗan wasa Inigo Martinez. Shi yasa watakila ba za ka shiga wannan karan da ƙwarin gwiwa 100% na cewar ka ɗora yaddanka akan tawagar baya na ƙungiyar ta Barcelona za su baka abin da kake buƙata ba. Amma a ƙarshe a wannan kara sun ba da ainihin abin da ake buƙatar, ko shakka babu. Don ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United daga mintin farko sun fito ne da aniyarsu na ganin cewa sun je sun tare ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a gida gaba ɗaya. Sun yi ƙoƙari na ganin sun hana su fito da ƙwallo, sun yi ƙoƙari na ganin sun hana su shan iska ko na minti guda, kuma su dage domin ganin cewa sun zira ƙwallo. A zuciyana da na kalli farkon wasan nace yanzu shi mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Newcastle United Eddie Howe ya san da wannan shiri da ya kuma ya ajiye dan wasansa wanda ya ce fano euro miliyan 95 akan benci, kuma yana tunanin ƙungiyar za ta yi amfani da irin waɗannan damammakin da suka samu. A maganar gaskiya kuma waɗannan 'yan wasan da ya sanya fa sun buga wasannin su guda uku nan da suka buga ba tare da sun zira ƙwallo ba gaba ɗaya. Anthony Gordon da shi da Harvey Barnes da kuma ɗan wasan Anthony Elanga duk ba su zira ƙwallo ba waɗannan wasanni, ya saka su ya tsora musu alhakin zira ƙwallo a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Tun daga nan nake wannan ya tafka kuskure, idan Barcelona bata ci wasan da ba laifinta ne ƙwarai ku da gaske. Tun da shi karan kansa Hansi Flick ya zauna ga 'yan wasansa ya ce wannan kara mintuna 20 na farko akwai rikici, kada su kuskura su bari a zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ka san me wannan mai tsaron ragan ba na fara magana akan sa ba, Joan Garcia nan. Wannan Barcelona ta bi dare ne ta shammaci kowa da kowa ta je ta ɗauki wannan mai tsaron ragan kafin ma rana ta buɗe kowa ya gan shi. Dan shi ma yanzu ina ga maka wani sata suka yi cikin dare, billahi lazi euro miliyan 25 suka sai shi ba. Wannan mai tsaron raga Joan Garcia, mutumin da ka kalli yadda ya iya buga ƙwallo da kafansa, malaka ka kalli yadda mutumin nan ya iya tura ƙwallaye, ƙwallon ta shiga zaren sa fa wannan aiki ne. Ka tuna kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano da mutumin da ya tsaya tsayin daka ya ce lalle lalle ba wanda isa zira ƙwallo a ragar Barcelona. Wannan kara ma ba abin da yake na ba. Wannan mintuna 20 din wallahi shi kadai ya kuce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Ƙarya kuke, an riga an rufe lissafin alhajin Allah. Kuma abin da ya faru kenan, wai wannan mai tsaron ragan shine Arsenal suka so saya su ajiye abinci ya zama mataimaki ga mai tsare ragar ƙungiyar David Raya. Ai da sun rina masa wayo, billahi lazi na ga maka. Amma kaga ya zo daidai inda ya dace da shi a ƙasar Sifaniya, inda mahukunta a ƙasar za su dinga kallon sa, kuma za a ci gaba da lissafin yadda za a yi shiga tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya nan ba da jima ba. Billahi lazi wannan mai tsaron raga, mai tsaron raga ne na ceto, mai tsaron raga ne na ranar da ake buƙatar mai tsaron raga ya taka rawa. Tabbas wannan mai tsaron raga nuna cewa za a ji da shi. Ina waɗanda suke goyon baya ma Kandir Tasagan nan ne ina suke wanda muke fafata da su kwanakin ba? Kaga mai tsaron raga ko? Wallahi ga mai tsaron, wannan mai tsaron ragan zai kai ka duk inda kake so ka je, sai dai ɓacin rana wallahi, sai dai. Amma maganar zunzurutu iyawa ka Marc Andre ter Stegen in ya ji raunin nan kare da ya zanna a can, kana ga ɗan sigarin nan ma fa yanzu ba buga ba. Szczesny duk ƙoƙarin da kakan ta gabata wallahi yanzu shi ma ya koma dan kallo, saboda nagartan da mai horoso Hansi Flick ya gani wannan mai tsaron raga na ɗauke da shi, shi yasa ya jingine duka ƴan wasan abinci ya ce ku jira ga wanda muka zo da shi, kuma shine muke da aniyar zai biya mana buƙata a lokuta masu muhimmanci ko shakka babu. Na ga maka ƴan wasan baya na Barcelona sun ba da damammaki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United a farko farkon wannan kara. Yawa, amma mai tsaron ragan ya ce ina, ba zai yi ba, ba zai yi ba. To lissafin kenan. Bayan nan ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kai ma ka sani dan kankanin lokaci ne iyakacin mamaye ta da za a yi. Ka sani dan kankanin lokaci ne duk abin da zaka iya in baka yi shi a wannan lokacin ba to taka ta riga da ta kare. Barcelona tana samun kwanciyar hankali, suna nutsuwa, suna fara riƙe ƙwallon. Nace to shikenan. Eh ƙwarai ku nace to shikenan, yanzu magana ya riga da ya kare. Ƙaryar Newcastle United ya kare gabaki ɗaya wannan kara. Billahi lazi abin da daga wanda muke kallo da su kenan. Nace yanzu Newcastle za su gane cewa rashin amfani da damammakin su da suka a farko kuskure suka yi ko shakka babu. Kuma dama da sun yi amfani da damammakin ba wai sun tsira ba ne ba. Ƙungiyar Hansi Flick da muka sani ba, in ma sun yi amfani da damammakin ba wai sun tsira ba ne, sai an tashi kawai sai abin da suka gani. To dai ka gani Barcelona ta nutsar da su ƙwarai da gaske. Kuma amfanin farawa da dan wasa Pedri kenan da shi da Frenkie de Jong, duk da rawar da wato dan wasa menene sunansa Marc Casado na Barcelona ya taka a karansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia. Saboda ba za ka iya yaƙi da wuta da wuta a wasa guda ko a lokaci guda ba. In wuta yana ce ai ba za a kashe shi da wuta ba. To shi yasa mai horoswan sai ya saka ruwan sanyi. Ka gane ai ruwan sanyin ma na rafi ya samo ya zuba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United dan wasa Frenkie de Jong da shi da Pedri. Sai Sai suka kwantar da hankalin wasan, suka ce ai makarantar allo tabbas yana da amfani, idan ma ba ku je ba sai mu kai ku. Suka kai su, suka nutsar da su ba da aka yi lelegaji da ƙwallo ba ni in baka, aka nutsar da Newcastle, sai suka koma tare gida kawai. Tare gida sai su ɗauki ƙwallo a ruga da gudu a tafi, a ruga da gudu a tafi. Shi ne kaɗai abin da suka dinga yi a wannan kara, musamman baya da Barcelona ta fahimci abin da take a wannan wasa. Ko shakka babu buƙata ta biya ƙwarai da gaske, buƙata ta biya ko shakka babu bayan hutun rabin lokaci, inda ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Barcelona da suka karɓo aransa daga Manchester United, Marcus Rashford, ya karɓi ragamar wannan wasa a hannunsa. Mintuna 45 na farko a wasan, na kalli wasan, na gani, na kalli Marcus Rashford, na ce kai, har yanzu dai wannan bai gama gane kansa ba tukuna da saura. Amma ban daɗe da kammala magana na ba ana dawowa hutun rabin lokaci da ɗan wasa Jules Kounde ya saro ƙwallo ya dasa ta daka, nace to shikenan, yanzu lissafin yakan kama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Marcus Rashford ya zira ƙwallonsa ta farko ko shakka babu, kuma yanzu ne ƙwarin gwiwarsa zai da 100%. Wallahi tallahi ina ga maka, wannan ƙwallo na biyun da ya zira wannan ya nuna maka kai tsaye ɗan wasa ne wanda yake ɗauke da cikakkiyar ƙwarin gwiwa kenan. In dai ɗan ƙwallo wanda dama zira ƙwallo shine aikin sa, ya zira ƙwallo ta farko, to ƙwarin gwiwarsa ya dawo. Wannan ƙwallon da ya buga, ainihin Marcus Rashford ɗin Manchester United wanda yake kan ganiyarsa muka gani a wannan wurin, inda ya ɗirki ƙwallon malam daga ɓangaren hagu ta koma zare ta ɓangaren dama, sai ɗan wasan gaba wanda ya san aikinsa shine ya sani ka buga ƙwallo daga hagu zuwa dama cikin kwanciyar hankali. Mai tsaron raga me zai ƙwallon da sai da ta bugi turke ta sama kafin ta faɗa cikin zare, to me zai iya? Ba wani abu da zai iya sai dai kallo. Kuma shine abin da mai tsaron raga Nick Pope na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United a wannan wurin ko shakka babu. Rashford ya iso, shine kawai abin da za mu gaya maka. Rashford ya zama ɗan wasa na farko a tarihin Barcelona ɗan asalin ƙasar Ingila da ya zira ƙwallon wannan ƙungiya a wata babbar gasa a nahiyar Turai. Tun ɗan wasa Gary Lineker na ƙungiyar ta Barcelona shi ma a shekarar 1999, kamar yadda bayanai suka tabbatar da 89, shekarar 1989. Tun wannan lokacin babu wani ɗan asalin ƙasar Ingila da ya zira ƙwallo Barcelona a gasar cin kofin zakaru sai Marcus Rashford yanzu haka a shekara ta 2025. Ya zama mahaifa ko da ke dama maye ne, gwagwarmaya ne kawai, gwagwarmaya ne ƙwarai da gaske na yanayin yadda abubuwa suka tafi, sauye-sauye daga nan zuwa can, sauye-sauyen masu horaswa. Kuma akwai wani lokaci da ya asara na tarihinsa na murza leda, yana zaune a Manchester United babu ci gaba a harkar ƙwallon ƙafarsa ƙarƙashin jagorancin musamman Ole Gunnar Solskjaer. Dan ka san farkon fitowar ka shine kake da damar da zaka iya koyon abubuwa, amma yanzu a shekara 27 abin da ka iya shine kaɗai zaka tabbata akai maganar gaskiya. Amma kuma in dai maganar buga ƙwallo ne da kafa, duk duniya in zaka lissafa ɗan ƙwallo huɗu biyar, dole Marcus Rashford zai shiga cikin lissafin wanda suka iya buga ƙwallo da kafansu 100% kamar yadda kaga ya doke ta a wannan wurin. Asalin zunzurutun iyawa ne 100% ƙwarai da gaske. Sosai ma kuwa shine lissafin a daidai wannan lokaci. Kuma dama Newcastle United sun ana iya kasancewa, ana iya cewa ƙungiya ce wanda dama Rashford ya saba hukunta ta. Dan yanzu da waɗannan ƙwallaye biyun da ya zira, ya tabbata cewa a wasanni 12 da ya fara tunkarar ƙungiyar ta Newcastle United a gasanni daban-daban ya zira ƙwallo bakwai, ya ba da tallafin ƙwallaye uku. Kaga jadawali ana maganin a wasa 12 yana da gudunmawar ƙwallo 10 kenan akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Kaga lissafin ya daidai. Kuma ga wani tarihi muhimmi da Rashford ya zo kan da Lionel Messi, dan wasan gaba na ƙungiyar ta Barcelona tsoho tun shekara ta 2015. Rashford shine dan wasan da duk filin wasan ba wanda ya kai harin zira ƙwallo, ba wanda ya kai shi taɓa ƙwallo a cikin akwatin yare na 18 abokan kara, taɓa ƙwallo sau 10, ya kai harin zira ƙwallo guda shida, ya yanki abokan karawa a wannan wasan har sau biyar wanda ba wanda ya kai shi aikata haka, kuma ya karɓo ƙwallo Barcelona ba har sau shida a cikin wannan wasa. Ya zama ɗan wasa na farko da ya aikata haka wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tun shekara ta 2015 lokacin da Lionel Messi ya aikata haka wannan ƙungiya a gasar ta cin kofin zakaru shi ba. Nace to Rashford yanzu ya fara gane kansa, kuma ka san daɗin abin shine yanzu a Barcelona nauyin da yake kan kafaɗinsa ba zai kasance irin nauyin da yake kan kafaɗinsa a Manchester United ba. Abin ya kasu kashi biyu. Nan akwai waɗanda dama aikin su sun sani shine duk wannan aikin yana kansu, shi kuma dama ko yayi ko bai ba mai buga hankali a kai, saboda dama ba wanda ke tsammanin cewa an so shi ne domin ya ba da wata guduma 100%. Amma saboda irin waɗannan dare, irin wannan dare da Barcelona ta yi a karawa a gasar cin kofin zakaru da Newcastle United din, tabbas shine abin da yasa suka ci Bruno Marcus Rashford. Kaga yanzu ya zo kan da ɗan wasa Ronaldo Luis Nazario a tarihin zira ƙwallo a gasar cin kofin zakaru, inda yake da ƙwallaye 14 a wannan gasa na cin kofin zakaru. Yana da lambobi maganar mutumin da ya zira ƙwallo sama da 100, yana da ƙwallo 130 wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ƙwallo 130 ke da shi wa Manchester United. Ya lashe gasar cin kofin Europa, Ya lashe gasar cin kofin FA guda biyu, yana da gasar cin kofin Carabao, ya ci farantin Community Shield duka a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Manchester United gabaki ɗaya. Duk kofunan da suka ci daga shekara ta 2016 zuwa yau duka tare da Marcus Rashford aka lashe su duk gaba ɗaya. Muna ga wasu 'yan duniya ma sun kana alƙalmar ƙididdiga, an ce wai Marcus Rashford ɗin da shi da 'yan wasan gaba na Manchester United, idan aka haɗa lissafi gabaki ɗaya, 'yan wasan duk cikin su ba wanda ya kashe zira ƙwallo akan jerin ƙungiya a gasar ajin Premier a wannan kakan. Tunda ka sani Mbeumo shine kaɗai dan Man U da ya zira ƙwallo ɗaya cikin wasa, sai Bruno da ya zira bugun da ka sai mai tsaron gida guda ɗaya. Kaga duk ɗaɗɗaya suke da shi. Rashford ya zira biyu wannan kara da Newcastle United, kuma sai a ce maka ai a gasar cin kofin La Liga ke murza wasa. Man U ne sun shiga ku, shine kawai abin da zan gaya ma a daidai wannan lokaci. Amma ƙarshe kwalliya ta biya kuɗin sabulu wa Barcelona ƙwarai da gaske sakamakon wannan rawa da wannan ɗan wasa da suka ci Polo taka a wannan kara. Anthony Gordon bayan karkare wannan wasa, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Newcastle United ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin wanda ya tunkara a duniyar ƙwallon gaba, kuma ya san cewa babu irin su ƙwarai da gaske. Ya ce Barcelona tana taka wasa ne kusan a mataki iri ɗaya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, kamar yadda wannan ɗan wasa ya bayyana. Nace to ka gani yayi lissafin yayi kyau kenan, tunda ka ji ka gani da idan ka, ba sai an baka labari ba, ka gani. Dan haka sai dai ka faɗa kai da kanka cikin kwanciyar hankali, ko shakka babu. Barcelona dai a daidai wannan lokaci tabbas ƙungiya ce wacce ta samu nasara a wannan kara. 'Yan wasan ta na bayan ƙwallo da suka zira na farko, kuma ka san shi kenan dama. Magana ya ƙare kawai. Araujo da shi da Paco Bazi hankalinsu ya ƙara kwanciya, suka ci gaba da jarragamar wannan wasa. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Hansi Flick, karo na biyu zan iya cewa a wannan kakan ya bayyana jin daɗin sa bayan karkare wani wasa. Dan mai horaswan ya bayyana cewa tabbas ya ji daɗin yanda yanayin yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta taka wasa da cikakken ƙwarin gwiwa a wannan kara, a cewar wannan mai horaswa. Inda mai horaswan ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona abu ne mai mahimmanci a gare ta ta fara wannan kakan wasa a gasar cin kofin zakaru da maki 3, kamar da mai horaswan ya bayyana. Hansi Flick ya ƙara nana da cewa tabbas ya fuskanci ababe da dama a cikin wannan kara, musamman ɓangaren ƙalubale daban-daban, amma ya ji daɗi dangane da yadda wasan ya tafi, kuma ya ji daɗin yadda Barcelona ta samu nasara a wannan kara, kamar da mai horaswan ya bayyana. Kaga ai shikenan, na ga maka in kana son lashe gasar cin kofin zakaru, irin waɗannan wasanni duk sai ka cinye su. Sai ka koyi yadda ake cinye su, wasannin da ka san akwai ƙalubale, amma za ka shirya tunkarar ƙalubalen kuma ka sama kanka mafita dangane da wannan ƙalubale. Sai ka shirya lashe su. Kuma bisa ga dukkan alamu tabbas Barcelona ta gwada cewa tana da kayan aikin da za ta iya tsira daga irin waɗannan wasanni, ko shakka babu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin wannan ƙungiya, sauran wasannin da suka rage musu a gasar cin kofin zakaru, tunda ka sani zagaye na gaba ma ƙalubale ne na musamman yake gabata, karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a wannan gasa na cin kofin zakaru. Alajin Allah, bara mu bar Barcelona nan haka yanzu, mu bar su haka, mu dangana sansanin Manchester City, mu dubi bayanai ƙwarai da gaske shirin yadda aka yi suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta samu nasarar doke Napoli da ci 2-0 a wasan da suka fafata a filin wasa na Etihad duk dai a gasar ta cin kofin zakaru a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Aka ce wai an tausaya ƙungiyoyin da ba su da filin wasa ne, shi yasa aka buga wasa ranar Alhamis a gasar cin kofin zakaru, ko shakka babu. To, ka san me, wasan tabbas wasa ne wanda ne tunanin cewa zai ƙayatar, sakamakon irin 'yan wasa masu nagarta da kowane ɓangare suke da shi a cikin togarsu. Ga kuma masu wasa guda biyu wanda dukan su gogaggu ne, sun saba horas da 'yan wasa a gasar cin kofin zakaru, Antonio Conte da Pep Guardiola. Amma kuma ɗan wasa Giovanni Di Lorenzo shine wanda ya kwafsa ya lalata wannan wasa gabaki ɗaya. Billahi lazi na gaya maka, ana tafiya a wasan kawai da na ga yanayin yadda ya duka, na ga yanayin yadda alƙalin wasa aka kira shi ke nazari kan lamarin, na jan kati ne, saboda Erling Haaland ne ya mallaki ƙwallo. Erling Haaland shine yake da ainihin damar tafiya zira ƙwallo a wannan lokacin. Giovanni Di Lorenzo ya kwanta, ya mika kafarsa, bai taɓa ƙwallo ba, ya kuma taɓa kafan ɗan wasa Erling Haaland. Magana ya riga da ya kare. Jan kati jan kati ne. Da a cikin akwatin yadda 18 ne ma ana iya tausaya masa a ce to ga katin gargaɗi kuma ga bugun da kasi mai tsaron gida, shikenan. Amma tabbas wannan jan kati ne a wannan wurin, kuma shine abin da ya ɓata abin da muke tsammanin cewa zai kasance abu mai kyau ne a wannan kara ƙwarai da gaske, da za mu jira mu ga yadda abin zai kasance a cikin wannan wasa, wato dawowar Kevin De Bruyne gida. A wannan jan katin da aka bayar shine abin da ya sa mai horaswa Antonio Conte na Napoli ya cire dan wasa Kevin De Bruyne a cikin wannan wasa. Ka dai ga yadda magoya bayan ƙungiyar suka tafa, magoya bayan Manchester City suka tafa Kevin De Bruyne, dan sun sani tabbas shi gwanin dan wasa ne kuma gurzo ne a tarihin City kuma mashahuri ne, ko shakka babu. Ko bayani shine abin da ya sa mai horaswa cire shi, Salon wasa da suke bugawa ba zai iya ɗaukan mutum ɗaya a matsayin wanda zai kasance za a tafi tare da shi ba ne, ba wai zai ja ragamar tawaga a tafi ba ne gaba ɗaya, saboda su 10 ne. Dan haka ana buƙatar kowane ɗan ƙwallo a cikin 'yan wasan gaba ɗayansu ya tashi ya tsaya domin ganin cewa ya yi guje-guje da tsalle-tsalle a cikin filin wasan, ya tallafa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Kevin De Bruyne ɗaukar sa ake ana tafiya da shi a wannan ɓangaren, ba zai iya maka wasu guje-guje da tsalle-tsalle ba, shi sai dai ya raka kawai ya je in an samu ƙwallo a bashi ya shiryo tsaya. Shi dama haddasana ne yanzu. Eh, kamar da ka sani yanzu jiya ba yau ba ne ba, De Bruyne ya tsufa, ba zai yi ba. Shi yasa Conte ya zare shi a cikin wannan wasa kawai, ya rufa kansa asiri, ya canja lissafi gabaki da ƴan wasan su kuma suka sake jiki domin ganin cewa sun jajirce wajen tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Napoli a wannan kara. Amma tabbas abin kunya ne, tabbas abu ne mara daɗi abin da ya faru da Kevin De Bruyne, abin da kaftin ɗin ƙungiyar ta Napoli Giovanni Di Lorenzo aikata a cikin wannan wasa. Ban ji daɗi ba gaskiya ba. Na so na ga Kevin De Bruyne ya buga wani minti 80 ko minti 90 akan City, muga abin da zai iya biso. Dan ya zo wannan filin wasan dan ya nuna musu abin da suka rasa ne a wannan kakar. Kaga ai yanda ya saro wata ƙwallo yadi 50 ya bugo ta wa Raspadori ne ko menene sunan sa, ya saka ta ƙirjin sa, nace mun je zuwa. Ashe ban san fita zai ba nan ba da jima ba. Ai ko sai gashi an daga allo kawai Kevin De Bruyne ya fita a cikin wannan wasa. Abin ba daɗi ko na minti guda a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City a daidai wannan lokaci gaskiya, ko ce sansanin Napoli. To City dai ba ruwanta, bayan wannan jan katin ta mamaye wannan kara 100%, ta haɗa damammaki a cikin wannan wasa, kuma a ƙarshe ta samu nasarar zura ƙwallaye guda biyu masu muhimmanci wanda suka tabbatar da cewa City bata yadda ta fara akan matakin da ta karkare wasannin rukuni a kakar da ta gabata ba a wannan gasa na cin kofin zakaru. Maganin shine ƙungiyar ta Manchester City ɗan wasan ta na gaba Erling Braut Haaland ya kasance gwaska a cikin togar ƙungiyar tun daga mintin da suka ci shi zuwa wannan ƙungiya har zuwa yanzu. Makon da ya gabata, ko ce ƙarshen makon da ya gabata a gasar cin kofin Premier, ɗan wasa Erling Braut Haaland ya tabbata cewa ya zira ƙwallonsa na 50 a wasanni 50 a filin wasa na Etihad. A wannan kara da suke a gasar cin kofin zakaru ko ɗan wasa Erling Braut Haaland ya zira ƙwallonsa na 50 ne a gasar cin kofin zakaru a wasanni 49 da ya murza. Nace kaji maye, in ba maye ba wai zai iya mallakar irin waɗannan lambobi cikin kwanciyar hankali? Ƙwallo 50 a wasanni guda 49 a gasar cin kofin zakaru. Kuma akan karkamanta ya fara murza leda ne a tarihin sa na gasar cin kofin zakaru wa jerin ƙungiyoyi irin su RB Salzburg da ya fara taka wasa kafin ya dawo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Amma duk da haka mutumin nan yana da ƙwallaye 50 a cikin wasanni 49. Mutum ne kuwa ku bincika mana, dan ya zama na cewa tabbas shine dan wasan da a tarihin gasar cin kofin zakaru ya riga zuwa wannan mataki fiye da kowa, tunda wanda ya zama na cewa yana riƙe da wannan tarihi na zuwa zura ƙwallaye 50 cikin hanzari dan wasa Ruud van Nistelrooy ne na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da Real Madrid. Dan shi a wasanni 62 a shekarun ba ya zura waɗannan ƙwallaye 50 wa jerin ƙungiyoyin da ya taka wasa. Daga nan ka san Lionel Messi wasa na buga gaban ya ci ƙwallo 50 a gasar cin kofin zakaru? Wasanni 66. Cristiano Ronaldo sai da ya murza wasanni 91 kafin ya zura ƙwallo 50 a gasar cin kofin zakaru. Dan wasan Erling Braut Haaland ya ɗauki hanyar gaskiya. Robert Lewandowski sai da ya murza wasanni 77. Kylian Mbappe sai da ya murza wasanni 79 kafin ya zura ƙwallo 50 a gasar cin kofin zakaru. Nace to ai kaga lambobin gwaska su ne a can baya idan aka zo ga matakin yawan buga wasa, amma kuma an duba wanda ya fi kowa zura ƙwallaye, Cristiano Ronaldo ne. Amma irin wannan matakin da Haaland yake tafiya, a irin wannan matakin da Haaland yake tafiya, gaskiya akwai matsala. Yana iya kama oga cikin kwanciyar hankali, na ga maka. Zai iya zarce su shi da Messi gaba ɗaya, ya zama da cewa ya ɗire kan teburi na wannan tarihin zira ƙwallaye a gasar cin kofin zakaru gaskiya. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ya bayyana cewa City ta ci sa'a da ta samu nasarar cefano ɗan wasa Erling Braut Haaland tun kafin kowa ankara a duniyar ƙwallon kafa. Yace dama abin da ya saba ne kawai ya aikata a cikin wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta murza. Yace ai mai ne in ƙarya a tambayi manyu, wallahi su kansu san ba ƙarya nake ba, tabbas a dai kama manyu ba haka ya taɓa kai ga ƙwallon da ne wannan karan. Ni wallahi ban taɓa tunanin zai dasa wannan ƙwallon ka a wannan wurin ba, amma tunaninsa ba na ba ne. Shi ke tunani, shi ke buga ƙwallo tuntuni, shi ne ake zazzara ƙwallaye ne a raga, ni kuma nawa a zo a zauna ne a hau surutu. Shi ne wallahi da aka saro ƙwallo kawai ya dasa ta da kashi kenan, magana riga na kare, ƙwallo a raga. Wani lissafi dan bala'in da mai tsare ragar ƙungiyar Milinkovic Savic babu abin da isa sai dai kallo kawai. Ƙwallo a zaransa sai dai haƙuri. Wallahi talla iyawa ne kawai zunzurutu da sanin inda ya kamata mutum ya kai ƙwallo shine abin da dan wasa Erling Braut Haaland ya nuna a wannan mutum a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Amma abin mamaki, ka kalli Jeremy Doku kwa, Doku fa yanzu ya fara lissafi ba. Doku yanzu ilimi ya dan fara shiga kansa. Nace to dama zama da masu ilimi ya dole kai ma ka fara nuna kana da ilimi, in ba haka ba za ka sha mamaki ne.
Kaga karawansu da United, yanda ya ɗauki ƙwallo yanki Luke Shaw ya saro ƙwallo Erling Haaland ko ce Phil Foden ya zira ta ya dasa ta da karaga. Kaga a wannan wasan da ya tashi da ɗauki ƙwallon shigowa ya ɗan bala'in nan, ba wai yanda yake tafi gefe ta yanka mutum uku, a'a, shigowa yanki ƴan ƙungiyar ta Napoli ya shiga ya walanke luwa ya wanke wanke kawai ya buga ta a zare ɗan shikenan ƙwallo a raga. Ba ma wani dogon zance, ina ga maka ɗan wasa Jeremy Doku shi ma taɓa zare a cikin wannan wasa. In dai har ya ci gaba da haka, tabbas wannan kakan wasan yana iya nuna bambanci da sauran kakan wasa da ya shafe yana murzali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Gaskiya ana iya samun sauyi tun da zuwa yanzu mun ga alamar akwai sauyi da ya ɗauko a cikin wasansa, ya fara ba da sakamakon da ake buƙata. Ba wai yanka ba ne ba wurin zuwa, ko kuma ba yanka ba ne ba a san inda za a ji ba, yanka ne yanzu mai amfani wanda za a shiga a fita a kuma zira ƙwallo a raga ko a ba da tallafin zira ƙwallo. Alhajin Allah, Jeremy Doku ɗan ƙwallo ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci za ta ci ribarsa in dai ci gaba da tafiya akan irin wannan mataki, ko shakka babu. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City ya bayyana jin daɗin sa dangane da yadda wannan makon ya kasance. Karawa da United 3-0, karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli 2-0, kamar yadda mai horas sun yi bayyana. Amma ya bayyana cewa yanzu lokaci ne da za su shiga shiri domin tunkarar wani wasa mai ɗumi, karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Babbar bayanin a nan, sai mu ɗora a faifin bidiyo na gaba karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ranar Lahadi, inda a wannan rana ma akwai wani hayaniya da za mu je mu yi na musamman a cikin Kaduna akan wannan kara. Bari aikin mun nan ba sauƙi, mu ne da zagaye-zagaye babu da sisi kuma dan bala'i da ka gani. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City mu dangana sansanin Chelsea, kalaman mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar a daidai wannan. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea Enzo Maresca ya zaunar da manema labarai, ya bayyana musu cewa shi a nasa ganin akwai abin da yake ji a jikinsa na cewar wannan rashin nasara da suka yi a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich rashin nasara ne wanda zai taimaka musu su gina wani abu na musamman a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Nace to abin yana iya kasuwa kashi biyu, yana iya kasancewa abu ne mai kyau ne ƙwarai ko da gaske, yana iya kasancewa sun koyi hankali ne, sun koyi darasi dangane da abin da ya faru a wannan wasa, su kuma inganta a sauran wasannin su da ke tafi musamman a gasar ta cin kofin zakaru. In baka manta ba, kamar yadda na faɗa babban bidiyon da ya gabata, lokacin da aka ji daudin gasar cin kofin zakaru, na bayyana cewa alamar tambaya a cikin sansanin Chelsea shine shin za su iya taka rawa a gasar cin kofin zakaru da 'yan wasan da suke da shi yara da kuma rashin gogewansu? Shine inda alamar tambaya take. Akwai iyawa, akwai kuma gogewa. Wanda suke murza gasar cin kofin zakaru sun san da haka, musamman jerin kungiyoyi irin su Real Madrid, Barcelona ma ta san ƙalubale ta fuskanta ga ta gabata kan maganar rashin gogewar 'yan wasa irin waɗannan ababa. Akwai wasanni da yawa da Madrid za su shi. Za mu zo mu ce maka ba wani abu ba ne, gogewa a gasar cin kofin zakaru shine ya taimake su, shine kawai bayanin. To idan ka iya gasar cin kofin zakaru, ka iya ta ne kawai. Za a saka a lali a buga, za ka ga ka samu nasara ka fito. Kuma bayan ma yanzu tana da irin waɗannan wasa. Chelsea yanzu yana da ƙwallaye sama da 20 a gasar cin kofin zakaru wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern ma kaɗai. Banda Tottenham. Na gan Allah da Tottenham yana da ƙwallo kusan 41 kenan zuwa 42 a cikin sansanin. To kaga maganar gogewa a gasar cin kofin zakaru shi ba a tashi. Michael Olise ma farkon kakansa da ta gabata ya murzale da a wannan gasa. Ya zuwa yanzu ya gane lissafi, kuma abin kasan yana da sauƙi ne idan ya zama da cewa kai ka zo cikin ƙungiya baka da gogewa, sai ka samu 'yan wasa akalla mutum 5 zuwa 6 suna da wannan gogewa. To ba wani abu za su maka fa, abin da za su maka guda ɗaya shine za su taimake ka a kodayaushe zama da cewa kana kan kafanka, saboda za su dinga tuna maka muhimmancin wajen da kake da kuma muhimmancin duk wani lokaci da wani hukunci da za ka yanke a lokacin da kake taka wasa a filin wasa. Shikenan. Amma ka kalli Chelsea, Trevor Chalobah me zai gaya maka? Ya je Crystal Palace ya dawo. Ka kalli Cucurella, gwanda shi ma akalla da sauƙi ya dan tallafa ƙasar Sifaniya, an yi ta tashi faɗi da shi da sauran, amma Tosin Adarabioyo saboda Malo Gusto me wannan, Moises Caicedo daga Brighton, Enzo Fernandez duk da ya dan taka wasa a gasar cin kofin zakaru wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica, amma a Chelsea bai taɓa buga ba. Ga Kano ma buga a Benfica gaba ki ɗaya. Joao Pedro daga Brighton suka so shi. To shi Cole Palmer daga City shi ne ma da ɗan sauƙi sauƙi, amma shi ma bai taɓa murzali da a gasar cin kofin zakarun a Chelsea ba sai a wannan kakan wasan. Shine inda matsalar take. Wannan rashin gogewar shine babban matsalar Chelsea, amma Maresca ya ce za su koyi hankali. To idan suka koya haka abin ya kasance abu mai kyau kenan ƙwarai da gaske, tunda dama abin da ake buƙata shine idan kai kuskure ka gane cewa kai kuskure suka koyi hankali. Kuma mai horaswa a kalamansa da kaji a faifin bidiyon da ya gabata ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunansu Chelsea lokaci ne da dama ya kamata ce sun koyi darasi dangane da wannan wasa, kamar da shi ma Cole Palmer ya bayyana. Tabbas lokaci ne na darasi, tunda kalli kwallaye din da aka zira musu mana rashin mai da hankali ne kawai.
Kuma gogaggen dan wasa ne zai kira hankalin ka ce maka kai ka mai da hankali, lokacin ne mai muhimmanci, kar kai wasa, kar kai wasa, bayan ne za su iya zira mana kullu raga, sai ka ɗauki aikin ka da muhimmanci, ka dage, ka jajirce, amma baka da su ta ko ina a cikin togar ka gaskiya. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Chelsea ƙarshen makon nan. Tabbas za mu ga yadda wasan su zai kasance da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda na ga magoya bayan ƙungiyar ta Chelsea suna cewa su aka doke a karawa da bayan, amma Manju su ne za su yi kukan wannan rashin nasara a ranar Asabar mai zuwa. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, mu ji su ma shirye-shiryen da suke na tunkarar wannan wasa a daidai wannan lokaci. Amma wani shiri suke ne? Zance ne kawai na maganar Ruben Amorim, Ruben Amorim, Ruben Amorim. Sun samu mutumi na ɗan ƙasar mu a gaba. Ku ƙyale Ruben Amorim mu sha iska da Allah da Annabi. Yawa, bari mu je sansanin manyan mu ji bayanan a daidai wannan lokaci. Rahotannin da suka fito a wannan makon sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kamar da kaci, in har ta sallami mai horaswa Ruben Amorim a shekararsa ta farko na kontraginsa, dole ne sai sun tura masa kuɗaɗe na sallama. Ana maganar fan miliyan 12 kamar da bayanai suka tabbatar. United din an bayyana cewa a wannan matakin ba ta da wani lissafi na yanke hukuncin sallamar wannan mai horaswa. Amma kuma idan har ya zama da cewa an kai matakin da suka yi imanin cewa suna ƙoƙarin rasa ɗaya daga cikin gurbin dangana nahiyar Turai ko dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa, tabbas za su yanke hukuncin sallamar wannan mai horaswa, za kuma su tura masa wannan kuɗi su sallame shi gabaki ɗaya ya tafi ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kamar yadda bayanai suka tabbatar. Na ce to, lissafi ne ya fara dawowa sabo yanzu a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Abin da muka yi ta bayani akai kenan kakar da ta gabata kan Ruben Amorim, kan Oliver mai sunansa Erik ten Hag. Abin da aka yi ta bayani kenan, kuma gashi an ƙara dawowa yanzu. Magana ta domin Allah, yanzu gashi an ƙara dawowa, duk dai bayanin haka yake, haka yake, haka yake. Dan haka laifin yanzu maganar gaskiya ba ɗan wasa ba ne su kaɗai, ba mai horaswan ba ne shi kaɗai, mahukunta ma dole a shigo da su cikin wannan zancen. Magana ta domin Allah, dole ne su shigo. Hukunce-hukuncen da suke yankewa su ne babu lissafi a cikin hidimar su gaba ɗaya. Magana ta gaskiya fa kenan a daidai wannan lokaci. Yanzu dai an bayyana cewa Amorim yana da cikakkiyar goyon bayan na hukunta a sansanin Manchester United, amma wasanni 3 zuwa 4 marasa kyau suna iya sauya wannan lissafi gabaki ɗaya, ya zama na cewa an sauya shi, fasalin lissafin ya canja kamar da bayanai suka tabbatar. Nace to kaji ƙungiyar da suke cewa ba su da kuɗi za su sallami mai horaswa su biya shi fan miliyan 12. Kuma kaga bayanai sun tabbatar da cewa Man U sai da ta karɓo bashin fan miliyan 105 a kasuwar da ta gabata wajen kammala cefano sabbin 'yan wasa da suke buƙata. Tunda ka sani sun sai Mbeumo, Matheus Cunha da Benjamin Sesko, ga Senne Lammens mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Royal Antwerp, duk da suka kawo a kasuwar ta gabata, sai da suka ci bashin fan miliyan 105. Yanzu bashin da ake bin Man U ana maganar fan miliyan 600 ne da 34 ne ko da 35 ne, kaya dai suna nan birjik. Wanda yanzu haka bayanan sun tabbatar da cewa ba a tsammanin Man U ta biya wannan bashin sai watan Yunin shekara ta 2029 kamar yadda bayanan suka tabbatar. Sun ƙara wato lokaci ne na biyan bashin, sai suka ƙara ci abin da suka kenan. Yau abin da suka kenan, kuma kaga sun ci ɗan wasa, amma matsalar shi ne yanzu haka a filin wasa ɗan wasan har yanzu ba su fara taka rawar ƙungiyar ba. Shi yasa kaji ana ta wannan bayani na maganar sanya alamar tambaya kan makomar wannan mai horaswa. In ƙwarai ku da gaske an bayyana cewar abin da mahukunta suke ji a jikinsu a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester United, an ƙara nana da cewar sun cancanci danganawa nahiyar Turai domin murza leda, ko kuma idan har suka fahimci kansu suka shiga matakin takarwa suna iya yaƙi na ganin cewar sun dangana gasar cin kofin zakaru, sun yi yaƙin karkarewa a cikin jerin gurabe huɗu na farko a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar mahukunta har yanzu suna uzuri wa Ruben Amorim, suna ƙara bashi lokaci domin ganin cewar ya kammala sai ta kan abubuwa, dan sun fahimci cewar jerin 'yan wasa guda biyu wanda suka fara kakar ta bana akan mataki mai kyau a cikin sassanin Manyu sun samu rauni, Matheus Cunha da shi da ɗan wasa Mason Mount, wanda yanzu an bayyana cewar Cunha yana iya kasancewa a shirye domin tunkarar Chelsea. Duk da a ranar Juma'an nan muna sa ran cewar mai horaswa Ruben Amorim zai ba da bayani kan maganar raunukan 'yan wasa, za mu ji cikakken ba'asi daga bakin wannan mai horaswa kan Matheus Cunha da shi da Mason Mount. An bayyana cewa mahukuntan sun fahimci cewar Senne Lammens mai tsare ragar ƙungiyar ta Manchester United sabo da shi da Benjamin Sesko ba su shirya tunkarar wasanni a matakin da shi Amorim yake buƙata ba har yanzu. Yasa mahukuntan suke ƙara uzura mai horaswa Ruben Amorim, suna fahimtar matakin da ake kuma suna dakon cewar nan ba da jima ba zai sauya abubuwa gabaki ɗaya, za a samu a koma matakin da ya dace a gasar ajin Premier, ana taka wasanni akan matakin da ya dace kamar da bayanai suka tabbatar. To kadeji nazarin mahukunta a cikin sansanin Manchester United.
In ni ne sai a ce ai fasfon ƙasar Portugal ina ne ke aiki, amma ka ji mahukuntan masu da kansu ke uzuri suka yi, uzuri suka yi. Kuma dai maganar gaskiya ba sa so su sallame shi ne saboda sun san akwai asarar da za a tafka, kuma asarar ba za ta zo sauƙi ba saboda an koma baya ne. Yanzu ka kalli Arsenal, maganar gaskiya kalli sa'annin su. Arsenal yanzu haka fafutukar lashe gasar Premier da gasar zakaru take. Kalli City, suna dai dan gwagwarmayar su, amma duk da haka ana tsammanin idan lissafi ta kyau suna iya lashe ɗaya daga cikin waɗannan kofuna. Liverpool kai tsaye za mu ce maka yaƙin neman lashe gasar Premier da gasar zakaru suke. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ma a hankali hankali suna lalabuwa. Ga Chelsea ma a hankali hankali kowa ya tafi ya bar Man U ba. Man U ba ta da mai horaswa yanzu da magoya bayan suka yarda da shi, mahukuntan suka yarda da shi, kowa ke sa ran cewar duk wasa in sun shiga za su samu nasara. Ba su da wato wannan mataki na ƙwarin gwiwa akan tawagar su maka baki da. Kaga lissafin an ƙara jagwalgwala shi kenan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Allah dai sauka. Amma akwai rikici ina ga maka a cikin sansanin wannan ƙungiya. Yanzu an bayyana cewa wasu daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United sun yi imanin cewa a daidai wannan lokaci suna buƙatar ƙarin mu'amala mai kyau tsakaninsu da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, kuma suna so mai horaswan ya bar wannan salon da yake amfani da shi wanda yake ba shi kwanciyar hankali na 'yan wasa uku a baya, huɗu a tsakiyar fili ko biyar ne da kuma uku a gaba. Sun ce tabbas suna so ya bar wannan wurin ya ɗan ƙara matsuwa domin ganin cewa sun haɗe a tsakiya, kowa ya samu abin da ake buƙata, an koma mataki nasara. Amma manyan 'yan wasa a cikin togar ƙungiyar ta Manchester United sun dakatar da jerin 'yan wasan waɗanda suke da wannan alamomin tambaya. Sun ce musu kai, matsalar fa ba ta salon wasa bace, matsalar ba ta maganar dabaran wasa ba ne ko kuma mai horaswa, matsalar mu ne ba ma ƙoƙari. Nace to yanzu sun fara ga kansu gaskiya. Ato sun fara ga kansu gaskiya, in dai har za su iya tunkarar junan su gaya musu cewa mu ne ba ma ƙoƙari mu 'yan wasa, to magana ya kare. Za su samu kan sauƙi su gani da za su fito da hanyoyin da za su bi domin ganin cewa kowa ya tashi ya farfaɗo ya fara taka rawa. Amma kullum an tashi Amorim, kullum an tashi mai horaswa, kullum an tashi Amorim, kullum bayanin kenan Amorim mai sauya salo, Amorim mai sauya dabaran wasa. Dabaran wasan nawa ne aka buga a manyan ba buga sun taka rawa, me yasa aka kori Ten Hag? Ten Hag ne bai yi ba. Allah da annabi, Allah dai sauka. Kai dai to sai a zo a kori Ruben Amorim din a kawo sabon mai horaswa, shi ma mu zo mu ci gaba da fuskantar irin wannan kalubalen a cikin sansanin ƙungiyar. Daga nan kuma an makara Amorim an riga an gama da shi, sai dai a nan ne za a fahimci cewar matsalar fa ba wai ta mai horaswa bace ko wataƙila 'yan wasa ba ne, matsalar daga mahukunta ne. Allah ya sauke. Kai dai yanzu mu bar lamarin Manchester United, mu tausaya su babu mai Manchester United su Aibi shugaban magoya bayan ƙungiyar. Na ga ya shiryo wasu bayanai fa, Aibi ya shirya gaskiya. Eh ƙwarai da gaske, zuwa ƙarshen mako muna iya jin ba'asi daga bakinsa ko shakka babu shi da mutanensa su Muhammadu Mu'azzam ba da su manya. Wallahi talla na ga sun shiryo manya ya dasa bindiga, yanzu saura ya fara harbi kawai. Matsalan harbin ma idan zai sai dai harbi, ni kuma in ya harbi ba zai same ba. In yi tashi in yi harbin sai dai harba iska kawai. Saboda ƙungiya a gasar ajin ba zai iya harbi su ba. Amma za su ci Chelsea ƙarshen wannan makon ka tsaya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci, sabon daraktansa da suka kawo Andre Bata, bayanai sun tabbatar da cewa shine mutumin da tun a farin farko ya tunkari mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar, ya ce musu lalle lalle sai sun cifano ɗan wasa Christian Mosquera daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia. Abin da ya gaya musu kenan, ce lalle lalle sai sun sayi ɗan wasa Christian Mosquera. Ya gaya musu cewa sayan sa ma fa ba wai wani dole kawai sai an siye shi duk ya digirizi, saboda ya ba su tabbacin cewa abin da yake gani tare da wannan ɗan wasa abu guda ɗaya shine tabbas nagarta yake da shi mai amfani, kuma yana ganin wato darajarsa za ta ninka a shekaru 'yan takaitattu masu zuwa kamar yadda wannan darakta ya bayyana. Kuma suna ganin cewa yana iya zama ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa kamar yadda bayanai suka tabbatar a lokacin da wato shi Andre Bata ya dangana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta biya wannan kuɗi domin mallakar wannan ɗan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Yace to ai kaga amfanin ka samu darakta wanda ya san me yake kenan. Ko maganar gaskiya ko wallahi Andre Bata ya kai Arsenal mataki na gaba daga shirman da Edu yake musu. Dan maganar gaskiya yanzu na gane Edu shirman sa kawai ke Arsenal bayan kasuwar da ta gabata, gaskiya shirman sa kawai ke. Shi bayan yan Brazil ba wanda yake kawo su David Luiz, su Willian, su Gabriel Jesus, su ne abin da ta sai Arsenal ba. Amma kalli yanzu wanda suka saya. Sun sayo Joker, sun sayo mai sunansa wannan dan Crystal Palace din bana, Ebere Eze. Wato sun kama Martin Zubimendi, duk da shi ma akwai gudumar da ya bayar a cikin dan wasa Martin Zubimendi ko shakka babu. Amma tabbas wannan kasuwar da ta gabata dan wato shi Edu bai taɓa yin wannan abin wa Arsenal ba. Ya sai mutum bakwai, ka san kasuwar da zai yi na wato cefane Arsenal duk mutum uku huɗu yake saya, mutum uku huɗu yake saya, ya gama ƙoƙari ya sai mutum huɗu. Amma kaga wannan ya zo an da bala'i sai da aka sai mutum bakwai. Yanzu kalle su duka. Christian Mosquera ya tafi ya cike gurbin William Saliba. Saliba ya tafi rauni kaman ma yana nan ba wanda ma yake bayanin ina ne dan wasa William Saliba. Hasali har Mikel Arteta fa Arteta shi da kansa ya fita gaban manema labarai ke kai, in ga muku gaskiya, yanzu haka Christian Mosquera takarar gurbin taka wasa yake da ɗan wasa William Saliba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Abinda Arteta ya bayyana kenan fa. Yace saboda ya ba da gudumawar da ake tsammani har ma fiye da haka a cikin sansanin wannan ƙungiya. Nace to kaga duk wanda zai yi gasar gurbin taka wasa da Saliba ba ƙaramar rawa taka ba kuma ba ƙaramar wato nagarta nuna ba a cikin filin wasa. Magana ta domin Allah, dukkan mun sani shekarun baya musamman shekara 3 da suka wuce in Saliba ya samu rauni Arsenal sun halaka. Lokacin da ake sa Holding da ya shigo kawai shikenan shi zai riƙe komai. Ka san Holding dama ya riƙe, to shi zai riƙe komai da komai. Amma kamar yadda muke magana yanzu da menene sunansa Ziyaul Haq na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal mutanen jihar Bauchi, yake cewa shi da yana da lamban Arteta zai kira shi a waya kamar yadda muke magana da ni, zai ba shi shawara ga abin da zai ga abin da zai ga abin da zai. Nace ai dan taurin kai ne, aikin banza ne wallahi, da ga maka babu abin da zai ɗauka cikin bayanin ka, saboda shi gani ke shi duk duniya ba irinsa. Wallahi abin da Arteta ke gani ke. Amma kuma na ga wannan tsakiyar filin yana da matsala. Mikel Merino dan ya zira ƙwallo uku a ƙasar Sifaniya ba shi ke nufin zai zira ma ƙwallo uku ba kai ma a kowane wasa. Maganar gaskiya. A to amma dai akwai matakin da za ka shi ma in ya buga ya buga ya ci gaba da buga aka babu sakamako dole za a sauya, musamman idan Martin Odegaard dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din ya dawo daga raunin da yake jinya a daidai wannan lokaci. Muna ta bayani ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tana tsallake rijiya da baya. Liverpool tana tsira da mutuncinta ne da ƙyar, tana fafutuka kafin kuma ta tsira da wannan mutunci nata. Amma ka san me, akwai wasu alƙalman ƙididdiga da na gani a cikin sansanin Arsenal. A yan bincike na da nake, na ga wani ya fito da bayanin cewa kakan da ta gabata Arsenal ta yi ɓarin maki daga matakin samun nasara har maki 21 kamar yadda ya bayyana. Maki 21 ba suka ɓarar daga matakin da ya kamata a ce sun samu nasarori a wasanni. Nace to kuma Liverpool sai sun zo kamar za su ɓarar da makin sai kuma su kwashe makin cikin kwanciyar hankali. Nace to bambanci tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu kenan. Waɗannan in suna gwagwarmaya gwagwarmaya suke zallanta, waɗannan kuma in suna gwagwarmaya suna bala'i saboda nagartan ƴan wasan su na ganin akalla dai a ƙarshe sun tsira da wani abu mai kauri a cikin wannan wasa. Liverpool nan da alama abin tsoro ne su a wannan kakar gaskiya. Ni na ga maka tsoro suke bana tsoro, shi yasa za a ci su ba za a gama sai ya zo ƙarshen wasa kawai sai su ci, sai su samu nasara. Wallahi abin tsoro ne wannan, ba kowace ƙungiya ba ne suke irin haka. Ko Madrid dai lokacin da suke irin wannan bala'in a gasar cin kofin zakaru ba kullum da kullum ne suke cin ƙwallo a mintin ƙarshe ba, a'a ba kullum ba ne. Su Liverpool wannan kakan wasa biyar duk sun zira ƙwallo a mintuna 10 na ƙarshe na wasannin sun kuma samu nasara a cikin su. A matakin da ya kamata ce sun yi kunnen doki, wani wasan ma rashin nasara ne. Amma duk da haka sun tsira da mutuncin su. Wasa uku sun sake dama, sun ba da kyautan dama wa abokan wasa, an zira musu ƙwallaye, an kuma samu an warware ƙwallon da suka zira. Wasa uku sun zira ƙwallo biyu duka an warware kafin suka samu nasara. Rabu da lamarin Liverpool, ya kamata a bincika gaskiya. Mu karkare ta Arewa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid yanzu haka ta kwashi tawagar lauyoyinta sun dangana babbar kotu a ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci domin ganin cewa sun ɗaukaka ƙara bayan ƙarar da suka shigar na cewar ya kamata a janye jan katin Dean Huijsen a matakin farko. Ɗaukaka ƙara da suka na farko kenan an yi watsi da wannan ƙara, inda aka bayyana musu cewar ba wata zance na maganin wato ɗauke wannan jan kati. Zaradin Husaini kawai sai ya jira bayan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol kafin ya dafa fagen daga. Madarko sun ce ina, ai in dai ba a buga wasan ba to akwai sauran dama. Sun dangana babbar kotu a ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci, sun kuma buƙaci mahukunta su dubi lamarin. Yau a dubi lamarin a yi gaskiya shine abin da Madrid take buƙata a wannan mataki, janye jan katin Dean Huijsen, sakamakon suna ganin cewa Dean Huijsen tunda har mahukunta a gasar La Liga ɓangaren alƙalan wasa kowa ya tabbatar da cewa kuskure aka tafka wannan jan katin, kaga shikenan an samu maslaha kan lamarin, an samu maslaha. Amma kuma sun ce ina, jan kati ta zauna ta zauna ne, shine abin da ban gane ba. Ko shi Dean Huijsen din a bayanin da ya shi ma a shafin sa na Instagram abin da yake faɗa kenan, yake cewa shi abin da bai fahimta ba shine kowane ɓangare sun yarda cewa wannan ba jan kati ba ne, kowa ya gane cewa an yi kuskure katin da aka ba wannan dan wasa, amma kuma janye jan katin sai zama matsala, abin da kuskure ne. Daɗin gasar ajin Premier ba kenan. Inda su ne in an amince an yi kuskure za a ce an janye an janye, kafin ma a buga hankali za su ce a an janye an janye shikenan. Ka san akwai wani wasa lokacin muna makaranta, ga maka muna secondary school a Kano, billahi lazi lokacin an fafata wasa tsakanin Arsenal ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Wasan da Arsene Wenger ya buga wasan sa na 1000 a matsayin sa na mai horaswa ya horar da wannan wasa kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, wasan hamayya na birnin London, wurin wanda yake azzalimi ne, shida suka ci Arsenal a wannan kara. To a wannan wasan da wuta ya wuta, ina ga maka an bugo ƙwallo, Oxlade Chamberlain shi ne yake cikin zare, Aka bugo ƙwallon ya saka hannunsa ya ture. Alƙalin wasa ga an tura ƙwallo da hannu, amma kuma sai gagara bambancewa tsakanin Alex Oxlade-Chamberlain da shi da Morgan, menene sunansa, Gibbs, dan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal na Gibbs, wane ne cire ƙwallon? Kawai sai ba da jan kati wa Gibbs. Kawai samu Gibbs ya ɗaga masa jan kati, shikenan. Wala a rediyo muna jin wasan, shi kansa mai bayani akan wasan ma cewa ki tab, alƙalin wasan nan ya ruɗe gaskiya. Wallahi ya ɗaga jan kati wa Gibbs kawai shikenan. Alex Oxlade-Chamberlain ya ci gaba da buga wasa. Da aka tashi da suka gane cewa sun yi kuskure, lokacin ma babu su na'urar VR ɗin nan, duk babu su, ana maka maganar shekara 2014 13 ne ba, babu duk wannan haniya. Da aka tashi da suka gane an yi kuskure su mahukunta, sai suka ce shikenan kawai an yafe wa kowa, ba wani wanda za a dakatar. Oxlade Chamberlain ya ci gaba da buga wasa tunda ba shi aka ba jan kati ba, shi ma Gibbs ya da a ci gaba da buga wasa tare da shi, an yafe. Arsenal ma ba su buga hankalinsu ba saboda sun san ko da jan katin ko babu, dama Chelsea ta zo da niyyar yi musu shegen duka ne a wannan wasan. Dan a wannan lokacin da Eden Hazard ya zura ƙwallon ba, ina ga an kai matakin 3-0 ne ko 4-0 a wannan lokacin, tunda shi da suka ci su a wannan kara. To shi ne bayani, in har ka san an yi kuskure shikenan, sai a ajiye magana, duk wani bayani na ciwon gashi gashi wani dogon bayani, sai a ce an yi kuskure, an janye jan kati kafin mu ɗauka kara. Amma yanzu su Madrid suna yaƙi, mahukunta a ƙasar Sifaniya suna yaƙi, to ina za a samu maslaha dangane da wannan babu? Babu, wallahi babu, ina ga maka. Amma dai wani lokaci abin da ya dace shine mafi muhimmanci, ba ma yaƙin baka baki ɗaya. Ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci mai horas da 'yan wasanta an bayyana cewar ya gana da Vinicius Junior kafin fitar da tawagar 'yan wasa da suka tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille a gasar cin kofin zakaru, inda an bayyana cewar ya ga Vinicius so yake raba mintunan wasa wa jerin 'yan wasa daban-daban a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, su ma su ɗanɗana su ji, kamar yadda bayanai suka tabbatar dangane da mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ta Real Madrid. Yace to ai kaga shikenan, Vinicius sai kai haƙuri ka jira, a to sai kai haƙuri ka jira me ka ci gaba da huta, kai ma in lokacin mintunan ka na taka wasa ya zo sai kai amfani da su ta hanyar da ya dace. Bayanai sun tabbatar da cewa da Jude Bellingham, dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, yana ƙoƙari na ganin ya da fagen daga lokacin da ƙungiyar za ta tunkari wasan hamayya na birnin Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, inda bayanai suka tabbatar da cewa shi ma Endrick nan ba da jima ba zai samu lokacin taka wasa da da fagen daga a cikin sansanin wannan ƙungiya. Amma ka lura yanzu ba wanda yake magana dangane da Federico Valverde, saboda an daina ganin sa yana ta hauragiya kamar yadda ya saba, tashi faɗi ya shiga nan ya fita can ya shot din ana so a ci ƙwallo ya ta ɗike ɗike yana buge buge. An rage masa aiki, shi ma ya samu sauƙi yanzu wallahi. Asirinsa a rufe, hankalinsa a kwance, yana ɗan amfani da kuzarinsa daidai yadda ya kamata, yana kuma rufa kai ne asiri. Amfanin ka samu mai horaswa na zamani kenan, zai fassara maka abin da yake so kai, kuma akwai iya wajen da ake so ka zo, ba ko ina za ka yi ta buga hankali ka ce zai kai ka. A'a, Baba mai furfura ya ƙoƙari a Madrid, amma wannan Alonso ya zo ya kai su mataki na gaba. Mu dama mun faɗa mun ce in dai har ana son ci gaba a wannan ƙungiya, gaskiya Baba mai furfura ya tafi kawai. Mu ga yanzu an tafi, gashi dai shikenan, magana ya riga da ya kare gaskiya. Kai a daidai wannan lokaci duka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.